Babban magana, wato wata sabuwa, gwamnatin Nijar ta kafa sabbin ƙa'idodi ga masu kasuwancin Starlink, wato Wifi Zone kenan. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta kafa sabbin ƙa'idodi musamman ma ga masu kasuwanci na Wifi Zone a halin yanzu a Jamhuriyar Nijar. Wifi Zone dai da aka daɗe ana ɗauki ba daɗi tsakanin 'yan ƙasa da kuma gwamnatin ƙasa, a halin yanzu dai komai ya kawo ƙarshe. Gwamnatin Nijar ta yi nazari fara yin rijista a hukumar da ke kula da sadarwa tare da bayyane kuɗaɗen lasisi. Bayan ministan sadarwa da sabbin fasahohin sadarwa ya sanya hannu kan wata takarda a ranar 30 ga watan da ya wuce 2026. Sabuwar dokar da ta yi tanadin yadda za a tsara sayar da intanet ga jama'a, musamman ma wuraren da ake amfani da na'urorin Starlink da dai sauran hanyoyin samar da intanet a halin yanzu. Ma'ana dai gwamnatin za ta yi garan bawul na cewa duk wani mai Starlink za ya biya wasu 'yan kuɗaɗe na lasisi ya ci gaba da amfani da Starlink inya. Idan ba ku manta ba, shekarar 2025 dai aka ci gaba da ɗauki ba daɗi tsakanin 'yan ƙasa da gwamnati, inda aka tofa albarkacin baki da dama. To a yanzu fa magana ta tashi, wato za mu ci babban magana.
Boum la famille, Star Boy daga Germany. Kamar da kuka sani, na muku alƙawari jiya, na ce in na samu ƙarin bayani game da Afirka ta Kudu zan fito yi muku bayani. Labari ne wanda ya shayi ne shayi ka. Akwai ƙasa wadda ake cewa Malawi, ta tura bus bus su ɗauko duka mutanen ƙasar ta da cikin Afirka ta Kudu. Bancin ta tura, an yi bidiyo wannan mutane, kuma akwai wani ɗan South Africa wanda ya fito ya yi magana akan wannan tahiya ta su abun ga 'yan Malawi. 'Yan Malawi za su yi magana, sannan shi da kanshi zai hito shi magana. Mu ne da 'yan social media, kamar da kuka sani, social media su ne suke magana akan tahiya baki cikin ƙasar South Africa, kamar yadda mu ma 'yan media na Niger ke hitowa suna ƙarin kwance fashin baki game da abin da ke faruwa. Kayan cika da surutu, ku saurari wannan bidiyo na 'yan Malawi da za su tafi, sannan ku saurari bidiyo na ɗan South Africa wanda zai ƙarin fashin baki game da abin da yake faruwa. So.
Communities. Buses arranged with support from government officials and Malawi.
Bye bye, South Africa.
Going back home, Malawi.
Yeah, now I'm going home.
Going back home, Malawi.
Saurare shi da kyau.
Malawians are heading home from South Africa after anti-immigrant protests in parts of the Western Cape heightened fears among foreign communities. Buses arranged with support from government officials and Malawi's diplomatic mission are transporting displaced migrants home, with many saying they are relieved to leave after days of uncertainty and growing concerns about their safety.
Feeling great. I'm feeling great because everyone here want to go home. So when you see these buses alive here, everybody feeling great because we're in tough situation here in South Africa. We're in bad situation. So we just thank the government sector and our embassy for providing us the bus go to Malawi.
Yanzu shi zai magana.
Malawi.
Zai magana.
Malawi, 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 Malawi. I'm just glad that you guys are going home safe, where you will be safe. I want to reiterate to you guys that it is not all South Africans who are xenophobic.
Ba duka bane.
It is not all South Africans who are putting your lives in danger when you are here in South Africa.
Ba duka bane.
There are some of us who love you guys. We love you so much. We love you very much. And we would like for you guys in the future, we will try our best. We are trying our best to fix our mistakes. Because the people who have done everything, that is why you will never hear our government or our president saying that South Africa is xenophobic or it is South Africans who are doing all these things. It is just a small group of people. The way Julius Malema was saying, that is what we are saying. So, my people, please do not hate all of us because there are some of us who love you. Sometimes it is very hard for us to can stand up and
So, la famille, kamar da kuka sani, ko ina akwai mutane irin wayannan, wayanda akwai masu so, akwai wanda ba su so cikin ƙasa ko ina. Kamar yadda wannan group na Malawi, ko in ce mutane na Malawi suka fito suka bayani, suka ce rayukan suna cikin haɗari, dan shi shugaban ƙasa sai ya ƙoƙari ya kama su motoci za a ɗauke su. Baya haka nan da ya ƙara bayani, shi ɗan South Africa wannan ya fito shi kuma ya bayani inda yake cewa su 'yan South Africa suna son su, kuma suna son shi tabbata mutane cewa ba duka South Africa ba ne suke haka nan. Wasu ne kaɗan daga cikinsu suka hito suke nuna ƙin jinin baƙi. Saboda haka nan abinda suke tunani ko kuma yadda suke ganin ana yi musu nan ba duka South Africa ba ne. Kamar dai yana ƙoƙari ya ga ya wanke kansu daga abin da yake ne yana faruwa. To, saboda haka nan la famille, abin da yake ce muku, akwai kuma ƙasa guda Tanzania, ita ma zan yi bidiyo akan ta saboda ita ma ta hito, mace ce, ita ma ta hito ta yi bayani akan haka nan. Muna yi magana ne akan mutane su sani abin da ke faruwa South Africa. Ya ce Africa, Africa baki da Africa, Africa ce. Inda kana baki ina baki, kake son ka gwada min wani abu, fi sabilillah. Saboda haka nan la famille, kamar da na ce, a saki zance, bidiyo ya shiga ko ina da ko ina, mutane su riƙa gani abin da yake ne na faruwa. Muna yi hakan ne ba na don waye ma juna da kanu, mu gwada cewa mu duka guda ne, babu bambanci. Saboda haka nan, ƙarin bayani shine kamar da na ce muku, akwai bidiyo na gaba da zan yi da maraice wanda zan yi magana bisa ga Tanzania, su ma sun yi nasu ƙoƙari, masha Allah. Voilà quoi. Abin da sauka kenan, a saki zance, zance ya shiga lungu da saƙo saboda mu ji daɗi, ko in ce ji daɗi ƙari cewa mutane suna saurara abin da ke waje da cikin bidiyo kan da na yi duka, masha Allah, ana saurare kuma ana sha. En tout cas, merci beaucoup. Mu haɗu da maraice kenan insha Allah. Bam!
Kalaman Hakim da ya yi amfani da su kusan guda biyu sun yi matuƙar tada ƙura a halin yanzu. Banda lalacewa, wallahi tu vas regretter, banda lalacewa ta zamani, lokacin da Niger take neman artist su kama lokacin da aka yi juyin mulki, kuka ja baki kuka yi shiru. Wai yanzu wai har mawaƙi ne ɗan Niger zai iya fitowa ya ce, "Monsieur Président, libérez Bazoum. Bazoum ya yi kaza, Bazoum ya yi kaza, Bazoum kaza." Why? Ai ka san palais inda take ko? Ka tai ka in ka kama in ka sako ya mana. Bancin wannan kalaman da ya amfani da su na uku, banda ma ya musu baraki na wasu kaza MDN nan, na cewa da za a iya kashe wani ɗan ta'adda, da ya ce Madaki ne. Madaki, idan ba ku manta ba, tsohon ɗan kakakin ƙungiyar FDL ne a da, ba a yanzu ba, amma ya tuba yi ritaya. Mu dukanmu ba za mu taɓa mance abin da Madaki ya mun ba. Amma wannan bawan Allah yanzu irin maganganun da yake, waƙan da ya yi, ni a tunanina kawai trending ne yake so ya yi a social media. Bai taɓa haɗa tun har ya gama, ina ga TikTok in ya ba zai samu plus 200,000 ba. Har yanzu plus in ya 100,000 ne da wani abu. Saboda haka ku ƙyale shi ya neman followers kinya ya tara. Ban ce abin da ya ce ba, libérer Bazoum, a ra'ayin shi yana da damar za ya cewa a saki shugaban ƙasa. Ko kai dan TikTok sai ka zo a comment section ka rubuta min a saki Bazoum misali, ba wani abu ba ne. Maganar da ta fi wannan ta cewa yanzu dai idan za ka tai a yi shari'a da kai, za ka ba da hujjar cewa yanzu Madaki ɗan ta'adda ne, ka ce a kashe shi. Madaki na iya ɗaukan shari'a da kai, wallahi Allah. Kuma wannan kalaman da ka yi amfani da su a social media, wallahi kalaman tada ƙura ne a Niger, kuma doka za ta yi amfani da kai a kama ka. Waɗannan hujjojin guda biyu za su iya sa a kama ka, ka tada ma al'umma hankali, kuma babu kyau a shari'ance kalaman ka yi kalamai a cikin waƙa wanda za su hargitsa al'umma. Na farko kenan. Na biyu kuma, kalaman da ka yi amfani da su wajen cewa na Madaki, shi Madakin na iya ɗaukan engagement kin da zai sa a kama ka. Ka zo da shi a yi shari'a gabanka da kai da shi. Duka wannan ba na ba ne, a ilimance ake abubuwa fa, ba wai a jahilce ba. Magana ta gaskiya, kuskure kuskure ne. In waƙan ka za ka yi ta shirme ta habaici da kake musu baraki na suwaye suwa mutuwa yare, ka je ka yi abin ka ma.
Ba wanda ya hana ka.